A zahirin gaskiya ina so na yi muku magana akan Cucu. Wallahi, wallahi, wallahi azim, na rantse da wallazi nafsi biyadihi, Cucu na da ciwon ƙwaƙwalwa. Wannan ni Cucu na daɗe da ita, ba tun yanzu nake tare da ita ba. Mahaifiyarta ta sani, ni na sani. Wallahi, wallahi, akwai lokacin da mijinta idan yana nan, shi kansa shaida ne, za a wayi gari a kwanta da ita, gobe a gabata nan. Kuma ta gaya min wannan baki na da nata. Mun yi magana da mahaifiyarta, mahaifiyarta ta tabbatar min da cewa tana da taɓin hankali, ko aljanu ne ko taɓin ƙwaƙwalwa ne, Allah masani. Amma yanzu da an fito an yi magana, za ku fara zagin mutum, ku ce ana kare ta ne ko wani abu. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, ina kira da kotun addinin Musulunci, dan Allah, dan Annabi, a duba a yi adalci bisa wannan case ɗin. Shi dai Nafi'u tashi ta ƙare, ya tafi, har abada ba zai dawo ba. Kuma Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Wallahi azim jama'a, wannan abin da nake faɗa muku zahiri nake gaya muku, ba wai ƙarya ko son raina ko wani abu ba. Wallahi, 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 Cucu na da ciwon ƙwaƙwalwa. Kai mai yi wa ƙaddara ta dariya, ke mai yi wa ƙaddara ta dariya, wannan abin bai wuce ya faru kanku ba. Ƙaddara kuma in dai kana da rai baka wuce haka ta same ka ba. Amma na yi imani ga Allah, ni na taɓa magana da mahaifiyarta baki da baki, saboda na san ta ba tun yanzu ba. Cucu ana iya a kwana da ita, shi mijinta ya sani, ana iya a kwana da ita wuri ɗaya, washe gari a farka a gabata nan, sai bayan tsawannin kwanaki za a ga ta dawo gida. In an tambaye ta ina ta je, bata san inda ta je ba. Wannan rashin lafiyar ba tun yanzu take da ita ba. Dan Allah, dan Annabi, a yi mata uzuri. Nafi'u tashi ta riga ta ƙare. Ubangiji Allah ya ji ƙanshin mu, kuma Allah Ubangiji ya raba mu da mummunan ƙaddara, don wannan ita ake kira mummunan ƙaddara. Amma ni na faɗa, ni so wallahi.
Ni fa wai ban gane wai a ce wai za a je kotu wai akan wannan case na Cucu da me sunan gaya ne ma, wai Nafi'u ne ko waye waye. Wai har wani kotu za ku je ko wani abu? Kai, kuna da renin wayo fa. Na rantse da Allah kuna da renin wayo. Wani kotu kuke so ku je? Ba wai abun dariya ba ne. Na rantse da Allah kuna da renin wayo. Wani kotu? Yarinyar na ta ce da hannunta ta kama ta daddaba masa wuka ta kashe shi. Kun ce wai za ku je kotu. Wani kotu za ku je? Na ce kun ci ungo naku.
MD.
Ungo naku na ce. In ba renin wayo ba. Wai ka ji fa, wai kotu za su je ba.
Dukkan su ma matsiyata ne, dan buro ba. Ta yaya fi sabilillahi mutane sun koma rayuwan Yahudawa, sun bar na addinin Musulunci, eh? Ta yaya ex boyfriend naki kin yi aure, wai kun tare da shi kuna kasuwanci, gutsun uwar kasuwancin da kuke yi, miji ma banda malalaci.
Banda mijin ma malalaci.
Ka je ka bar Gardi yana
wawa. kana nan dolo. Wai me? Wai da ta tashi za ta kashe kanta, wai shine saurayin fa ya karɓa wukan, wai sai tafi falo, wai ya je kwanta, ita kuma wai ta shiga cikin ɗaki ta canza kaya.
Ni ka sa abun da
In ba kun rena mana wayo ba, gaba ɗaya da ke da saurayin naki da aka kashe shi, duk da yana lahira, na rantse da Allah, wallahi za mu jefe ku da wani magana da bara ku iya ba wallahi.
Ni ka
Na rantse da Allah. Wai har da wani wai waki wai ya je wai ya ce in je ɗakin jan canza kaya. Wai ni kuma da na fito na kalle sai yana kwanciya a falo, sai na ɗauka wai na daddaba masa tsohon saurayin ki fa.
Ni ka san
Wai dan uwanki, kun ci ubanku da dan uwa uwaki shegiya. Ba abun naku renin wayon ma yayi yawa wallahi.
Ni ka san me
A kashe ki kawai, ku tafi kawai gaba ɗin ku da ke da shi ɗin, ku je ku haɗu da Allah can.
MD.
Ni kin ban mama wallahi tallahi, kin san Allah. Na rantse da Allah baki min daidai ba ma da kika daba masa wuka. Da kin tsaya ma gaba ɗayan ku an tafi da ku lahiran ma. Ku mutu tare kawai gaba ɗaya, ku je ku haɗu da Allah. Kina matan aure kin je wai har za ki je wai Saudiya, wai ke kin mayar da mijinki gashi kai kuma in ba mijin ma kai ma gara ma irin ka ba.
Malalaci.
Malalaci ma irin ka ba. Baka kai aure ba ka ce zaka tsaya kana wannan wai. Mata, na rantse da Allah ku dinga jin tsoron Allah wallahi. Wallahi ku dinga jin tsoron Allah. Ina dai gaya muku. Ba ma so abu da renin wayo ku tsaya kuna mana maganan kotu. Kashe mana maganan nan, ba ma so ma mu dinga ganin sa social media ma. Yaro ya sake posting kalla, wallahi zan yi ta reporting. Kuma wallahi sai na zagi uwar mutum wallahi, ba ku taɓa sani na zagi ba sai yanzu. Dukkan ku yan iska ne.
Ni ka san
Wallahi tallahi, da ke din da wanda kika kashe da mijinki gaba ɗaya ba duk mutanen banza ne. Kun je kun sa dottijan anguwa a cikin masifa, kun zo kun sa an ce haddasu a cikin kisan ma.
Ni ka san ni me yake ɓata min rai ne? Wai baban mijin fa wai ya zo wai dangantakan dai ta yi ƙarfi, suna zuwa hutu a gidan muna. Wani dangantaka ne don uwar mutum da matan aure ka je ka dangantaka, eh?
Wasu iyayen kan wasu iyayen kan wasu iyayen kan sun ɗauki kansu a iyaye ne.
Yahuda ya dage fa wai
Na rantse da Allah, da iyayen da yaran gaba ɗaya ku dinga jin tsoron Allah wallahi. Wallahi tallahi.
Wai dangantaka, dangantakan ya ci uwasa. Kuna wani magana dangantaka, tsinannu kawai.
Duk dangantakan da ya wuce na addini, wallahi kai.
To wai ni kama me ma ya tuna ne ma tukunna ma mana?
Kwaɗayi mana dan buro.
In ba kwaɗayi ba, Allah na tuba da Kai.
Kwaɗayi ne. Kwaɗayi da baban saurayin da saurayin da ita budurwan da mijin din, duk 'yan kwaɗayi ne.
Dukkan su kwaɗayi ne. Kun sa kwaɗayi yaran ku ko? To wallahi haka kwaɗayi za ta dinga kai ku tana baro ku. Wallahi ga ku kuna cikin masifa.
In ba ku daina mana rayuwar Yahudawa a ƙasa ba ko, wallahi sai mun aurar da mutum kan dutse mun ture shi ya faɗi, dan boro ya.
Matsiyata kawai. Tukunna ma da ya ce wai ki je ki canza kaya a falo kan, me kuka yi? Me kuka yi?
To, me suka yi?
Ni na so san me kuka yi.
Tambaya min me suka yi.
Ke da baki kika fada a je a canza kaya.
Me suka yi?
Ki je ki canza kaya, yana jiran ki a falo.
Yanzu zaka ji wani Zaka ji wani ya ce yana lahira fa, kada kai gutsun uwar wanda zai magana.
Me kuka yi? Wa ya ce ka bar abun da za a faɗa? Shi yasa muke ake cewa mu yi gudun abun da za mu bari a faɗa yi. Wallahi mu kan Allah ya raba mu.
Me kai shi gidansa mata ba shi ba.
Allah me ma ya kai sa ne? Mijin baya nan, me ma ya kai ka?
Mijin ma ban malalaci ba Aure ba dan burowa.
Karambani gashi nan an kai ka lahira. Kuma wai har da wani ki je ki canza kaya, wai ke ma har da faɗa wai a ja canza kaya. Me kuka yi? Me kuka yi? Gashi kai dai ka karɓa sakamakon ka, ke kuma kina nan, yana nan zuwa. Lauyoyin Najeriya za su ci ubanki.
To Allah ji kanshi da rahama.
Yawwa, amin. Allah ba ma kowa abun da ya yi a duniya a can lahira.
Gaskiya tsakani da Allah ko, we have a long way to go a arewa, wallahi tallahi. In dai har bara mu tsaya mu focus mu duba abin da zai amfane mu, mu sa shi ya trending ba. In har kaga wani abu ya faru a arewa, mutane sun yi ca a kai, gulma, abin da bai shafe su ba, munafunci da iya shege, abin da kawai aka iya mai da hankali a kai kenan. Yanzu wayannan mutanen lokacin da suka fara soyayya nan ba ku sani ba, ko kuka hada su? Dan sun rabu ya zama abu. Kowa yanzu so kuke sai sun fito sun yi magana. Shi bai fita ya magana ba, ita bata fita ya magana ba, ku kun zo kun dame mu. Yanzu TikTok kai scrolling ɗaya biyu sai ka ga maganar su. Ku rabu da su mana, sun fito sun yi bayani ne. Aure ma ya mutu bare soyayya. Haba da Allah da Annabi, wanda suke ta surutun nan, ku break up nawa kuka yi? Waye bai taɓa yin break up da budurwa ba? Waye bai san wannan ba? Amma me yasa sai nasu ne zai zama center? Me yasa zai zama topic ku yi ta trending kwana nawa? Wannan duk abin da kuke yi din, wallahi wallahi da magana kuke akan abin da ke faruwa a arewa da sauransu da irin wadda duk an tsaya an saurare ku. Amma ba za ku taba ba da himma akan irin wannan energy akan irin wayannan abubuwan da zai taimake mu ba, sai abin da ba zai amfane ku ba. Dama wallahi sarkin mata ya faɗa, ya ce dan arewa kaga ya mai da hankali akan wani abu, daga jima'i sai cin abinci. Shi din ne son mata kawai, aje a yi ta aure, aje a yi ta hayayyafa. In ka ga mace tana tada jijiyan wuya, to na kan namiji ne a tace ya yaudare ta. Kai namiji da ka samu dan kuɗi, aure, hayayyafa, ba za iya ma kula da yaran ba. Haba da Allah da Annabi, musa abin da yake mana ciwo mana. Wannan topic ɗin da kuka ɗauka kuke sa shi ke ta trending ɗin nan, wallahi wallahi da mutanen da yawanci kullum ko a garin ku ana kashe mutane, da wannan energy ka ɗauka ka sa akan wannan kake ta magana akai, wallahi da yanzu kila ma an saurare mu. Da Allah mu daina shiga abin da bai shafe mu ba. Wannan abin yau aka fara yin shi? Haba da Allah.